Maganar lizimtan Alƙur'ani, gaskiya a daidai wannan gaban ya sa har zuciyata ta taɓu sosai. Muke tattaunawa da Malam Mustapha, nake cewa da mutane ku sun gano me malam yake faɗa game da Alƙur'ani ɗin nan, da ko da gurin da ake karanta Alƙur'ani ya kamata mutane su dinga kai ziyara. Ko ziyara kawai ka kai ka zauna a gurin, sai ka gane cewa lallai akwai albarka a guraren karatun Alƙur'ani, ballantana a ce an nemi Alƙur'ani a gidanka an rasa. Akwai ta kissa da suke yawan faɗa, wallahu a'lamu bi sihhatiha. Akwai wani daga cikin mutane wanda aka gayyata wani gida shan ruwa. Da aka gayyace shi shan ruwa, to matar gidan ta ajiye kuɗi, mu ɗauka kamar 1,000 a kuɗin Najeriya. Shine top inset aiko? Yawwa. To shikenan, malamin sai ya zauna a daidai gurin naira 1,000, kuma shine limamin unguwa, shine muftil am, shine shekul islam. Iyo, to duk fatawa ba shekul islam ke yi ba. Na'am. Shikenan sai wannan bawan Allah ya ɗauki wannan 1,000 da aka ɗan gafala, sai ya ɗauka sai ya saka a cikin Alƙur'ani sai ya ajiye. Ana tashi an gama shan ruwa an tafi, sai aka nemi 1,000 aka rasa. To awwalu abin da yake zuwa zuciyar mutane da ke mugaye ne, ɗan adam mugu ne, sai ya dinga ɗaukan duk wani abu yana fassara shi da mugunta kawai. Kun yarda da wannan? Ɗabi'armu ne galiban sai ya dinga ganin abin da yake fassarawa kawai yana fassara ba daidai ba ne. Da an zo madadin ya yi kyakkyawan tunani da fassara, mugun sai ya fassara mugaye, in ba Allah riga ya tsamar da shi ba. Farko abin da ya soma zuwa a zuciyarsu shine, ka dubi malamin nan da gemunsa, rajulun salih, saraka naira 1,000. Na'am, ka dubi mutumin nan kamar mutumin kirki, amma ya tashi da 1,000. Madadin su yi kyakkyawan tunani sai suka ce amma da kunya a samu mala a ce ya saci 1,000. Shikenan sai aka ƙara gwada shi azumi mai zuwa. Da aka tashi sai aka ƙara ajiye 1,000, a ga zai ɗauka ne ko ba zai ɗauka ba yau ma. Da suka gafala ko sai ya ɗauka sai ya sa a cikin Alƙur'ani. Aka tashi suna zuwa suka dubi gurin, yawa yanzu ka ai mun kama shi. Shine sai aka ce ya kamata a yi bincike, akwai 1,000 da aka ajiye ana. Aka gama bincike babu abin nan, sai ya tara su ya ce duk ku zauna. Sai ya ce kuna tuhuma kamar ko ni na ɗauki 1,000 ku. Suka ce gaskiya akwai alamun ba mu gamsu ba dai aka rama kallahu. Sai ce ya ajaban lakum, ya abun mamakinku, ba kwa karanta Alƙur'ani, gashi kun ajiye a gidanku. Ya ce 1,000 bara da na ɗauka a cikin Alƙur'aninku na ajiye, don idan kun zo nema ku ga 1,000 ku yi bincike.
Ya ce amma na zo na ɗaga ƙur'anin na ga dubun yana nan, kenan ba ku buɗe ƙur'ani ba, ballantana ku sauke shi shekara guda. Yau ma na zo in gwada ku ne don in ga zuwa shekara za ku buɗe ƙur'ani, in dinga ƙirga muku kwanaki. Ya ce ku dubi ƙur'anin ku, ga 1000 wancan karan, ga 1000 wannan karan, na sa ne don in ƙara jaraba ku. Kaga total head damage kenan. Gaba ɗaya sai suka dawo wasu iri, suka ƙasƙanta. Malaye ta musu wa'azi, yayi ta musu wa'azi, suka gane ashe su ne aka yi wa wa'azi, ba malam ne abin tuhuma ba. To duk abin da ka gani kar ka yi saurin yanke hukunci, domin daga yanke hukunci ake samun matsaloli. Dan cika ce da misalin ɗan adam na cewa baya yi wa ɗan uwan shi kyakkyawan tunani. Mulzimci Alƙur'ani. Wata ya ce ta dawo daga makaranta sai ta zo da mangwaro guda biyu a hannunta. Sai take ce, he mama ta ce ba ni guda ɗaya. Sai ta ce to tsaya mama. Sai ta gutsiri wannan, ta tattauna, ta tattauna, sai ta ji, sai ta ƙara gutsuran ɗayan. Ta tattauna, ta tattauna, sai ta sa ɗaya a bayanta, sai ta miƙo mamar wannan. Mahaifiyar sai take cewa to ni wancan nake so. Ta ce in mama, wannan ne naki. Uwar ta matsa ta ce oh, ka ji yarinya. Ku gane ɗan adam kullum tunanin shi daban ne. Ka ji yarinyan nan, madadin ki bani mai zaƙin wato. Sai ta ce a'a mama, wannan ne naki. Sai ta ce wancan ne. Da uwar ta matsa sai yarinyar ta fashe da kuka. Ta ce me yasa kike kuka? Don kar ki bani wancan? Saboda nake gaya muku ɗan adam kullum tunanin shi akan ɗan uwan shi bai bai ne. Shikenan sai ta ce me yasa? Sai ta ce ki gutsiri na hannunki, ki gutsiri wannan kiji. Sai ta gutsiri wanda yar ta bata, ta gutsiri ɗayan da yar ta hana ta, ta mai da shi hannunta, ta mai da shi baya haka. Sai ta ji na hannunta da ta ba wa uwar shine mai zaƙi, na ɗayan shine mai tsami. Sai ta ce to me yasa kika bani wannan kika ɓoye wancan? Ta ce ke mama ne fa, bai kamata in baki wanda ba zaƙi ba. Kaga fassarar maman kuma, wato ta ji mai zaƙi ne ta ɓoye. To ɗan adam kullum haka yake baibai, ana baka mai kyau kana ƙi, kana neman sai ka shiga wani abu. Shi yasa mala yake ce mana duk yadda za a yi a daidai lokacin da ake ƙoƙarin kayin, sai kuma shaiɗan ya zo maka yana ta ƙoƙarin ya kautar da kai. To ka sani ninkin zunubinka da za ka yi, ko mu ce abin da za ka yi wajen goman Zulhijja ɗin nan, to sun fi ninkuwa, abin nan su ne ƙasa da abin da idan ka aikata su a cikin me. To amma shaiɗan ba zai barka ba. Ka gane ka ci ganima, ka ci fursar da kake da ita. Wannan ita ce jirgin mun tsiran da zai kai mutum zuwa ga ce Allah sa mu yi lafiya mu gama lafiya. In na cika minti 20 ɗina karin bai, in ba ma cika ba, ina neman dai ku ba Malam Mustapha.